Barkanku da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, wato za mu saurara wani manyan-manyan tambayoyi, manyan-manyan tambayoyi wanda wato halifan Malam Masussuka yan Kur'ani zalla suka yi ma yan sufaye. Wannan tambayoyi ya ce suna jefawa zuwa ga sufayen duniya gaba ɗai. Shi malamin yake cewa kamar littafin hadisan sufaye shine Jawahirul Ma'ani, suna da matsala da shi. Manyan-manyan manyan tambayoyi. To wannan tambayoyi nan za mu ji yanzu nan wani irin tambayoyi ne. A ya su wasu na neman wannan amsoshi a sannan su kuma ya ce wai duk duniya sufaye ba wanda ya sai kare wannan maganganu, wai ba musulunci ba ne abin da ake cikin sha'anin sufaye nan. To yasa yanzu duk da kake sauraron Qibla FM, za mu buɗe kunnuwanmu ya so mu saurara tare mu ji wannan magana da tambayoyin nan da aka ce in ji yan su Malam Masussuka da camfin shi, babban halifan shi Malam Yunusa ya ce wai suna buƙata a ba su wannan amsa. Suka ce duniya gaba ɗai sufaye ba su isa su zo su kare kansu kan wannan maganganu da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba. A ro muna maganganu na yanzu na mu ji abin da suka faɗa on Qibla FM. Yanzu na mu buɗe kunnuwanmu mu saurara kaɗan, mun dawo mu ci gaba da magana. Roll it.
Har yanzu akan abubuwan da na karanta zan mika tambaya a cikin Jawahirul Ma'ani, su ma gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Da farko sun ce wa minal auliya, daga cikin waliyai sun kasu kashi-kashi. Akwai alimul mulki, sunan wali ne wannan. Wal malakuti sunan wali ne, wal jabarut shi ma wali ne, wa alimul amri shi ma wali ne. Suka ce wa amma alimul mulki, amma waliyin da ake cewa alimul mulki, huwa minas sama'i ila al-arabi, shi iliminsa ya tsaya daga nan doron ƙasa zuwa sama ta ɗaya, ya san abin da ke gurin. Wa alimul malakut, shi kuma alimul malakut huwa, shi kuma iliminsa ya ɗora mina sama'il ula, daga sama ta ɗaya ila sama'i sabi'a, zuwa sama ta bakwai, shi kuma nan ya sani. Wa alimul jabarut, shi kuma alimul jabarut huwa mina sama'i sabi'a, daga sama ta bakwai ila kursi, zuwa kursi, nan kuma ya sani. Wa alimul amri, shi kuma yana da ilimin da minal kursi, daga kursi ila arshi, zuwa al'arshi, ila ma wara'ahu, har zuwa abin da yake bayansa. An ce waɗannan waliyai suna da wannan ilimin. Ni abin da har yanzu nake ganin cewa dole sai dai mu tausaya wa juna da ni da shehi, ya ce malamai ne za su warware, shi kuma ya zo ne fa a matsayin malami zai warware wannan matsalar. Yanzu ashe a cikin waliyai akwai mai ilimin daga nan har saman bakwai ya san shi. A cikin Jawahirul Ma'ani shafi 159 a yanzu da yake hannuna, idan suna da wannan ilimin, ni in shi malam ba zai iya warwarewa ba kamar yadda yake sufaye ilimin su ne, ni na kalubalanci duk sufin duniya akan wannan magana cewa ƙarya ce, ba ta da tushe daga Alkur'ani. Babu wanda ya san abin da daga nan zuwa sama, daga sama zuwa sama ta bakwai, in dai sunan shi mutum ne, babu shi wannan, babu wannan ilimin. Sannan a cikin shafi 151 suka ce wa ammal mas'alatu salisa, mas'ala ta uku ita ce waliyai suna cewa habarna baharan wa waqafatil anbiya'u bi sahilihi.
Kibla FM.
Wata karin magana suke yi da gugar zana ga annabawa cewa sun je bakin kogi, su sun fada cikin kogin, annabawa sun kasa fada, sai suka tsaya a bakin kogin. Wannan wahiya min kalami Abi Yazid al-Bustami, yana daga cikin zancen Abi Yazid al-Bustami. Yace huwa annal haqqa subhanahu wata'ala, shine Allah madaukakin sarki, tajalla, ya bayyana, ba'a da kibriya bi ulul kibriya wa azamatihi wa jalalihi wa umumi sifatihi al-ulya wa asma'ihi wa khususiha. Saboda Allah ya bayyana da siffofinsa da girmansa da kwarjininsa da buwayarsa. Wa inna zalika tajalla, wannan bayyana da Allah yake yi, laysa huwa fi kulli shakasin, ba a kowane mutum Allah yake bayyana ba, a'a. Kana akaru, wani daga cikin waliyan sai ce subhani, tsarki na tabbata, la ilaha illa ana wahadi, ba Allah sai ni kadai. Ina neman sufayen duniya su fito mana da sirrin wannan ilimin wanda zai halatta in ce ba Allah sai ni. Wani daga cikin malaman sufayen wa cikin Jawahirul Ma'anin, wa qala al-Hallaji, Hallaji ya ce anal haqqu, ni ne Allah.
Wa ma fil jubbati illa Allah, ba abin da ke cikin alkyabban nan in ba Allah ba. Wa qawlu ba'dihim, haka zancen waninsu ya ce fal arabu, ita wannan ƙasar arabi ƙasa ta ce, was sama'u, sama ma sama'i, sama ta ce. Wa gairu zalika, da wani wannan maganganu. Sai ake ce mana wai wannan wani ilimi ne, sufaye ne suka san shi. To yau ina roƙon shehi, ni da shi duka mu ji tsoron Allah a matsayinsa na sufi wanda ya san sirrin ilimin nan. A wannan hali da muke ciki yanzu, duniya na sauraron mu, sun ba mu amana, kar mu tashi a warware mana sirrin wannan ilimin da zai yiwu ni in kira kaina Allah, sannan a bani dalili cikin Qur'ani, a bani dalilin da zan gamsu cewa ilimi ne. Amma a yanzu ina shaida wa duniya wannan ba ilimi ba ne, ba ma musulunci ba ne. Babu wani ilimi da zai halatta maka kira kanka Allah. Yace wa huwa fi zalika ma'azurun, duk wanda ya faɗa haka a daidai lokacin an masa uzuri, an masa uzuri. Dalili, li anna al-aqala allazi yumayyizu bihi shahida, hankalin da Allah ya bashi yake tantance bayyanannen abu, wa yudihi tafsilat maratib, an bashi tantance martabobi, bi ma'arifati, ta hanyar gano kullum bima yastahiqu bihi min sifati, gaba anhu, wannan hankalin ya dan bace masa, ya zama mahaukaci. A addinin musulunci dama ai zancen kenan, in dai ba mahaukaci mutum ya zama bai kira kansa Allah, to sai dai wanda ba musulmi ba kuma. Sai suka ce wa inda faqadi hadal aqali, a lokacin da ya rasa wannan hankalin ya zama mahaukaci, wa zahabihi, da tafiyar hankalin, wa fi zalika sirrul qudsi alaihi, sai Allah ya zuba masa sirrin sa akan wannan mutumin, takallama bima takallama bihi, sai ya magana da irin abin da shi Allah zai magana. Fal kalamun ladhi waqa fihi, kalamin da zai fada ciki ya riƙa yi, kalakahul haqqu, Allah ne ya halicce shi, fihi, a jikin wannan mutumin. To wannan kamar da Allah zai ce ni ne Allah, in ya faɗa Allah ne niyabatan anhu, ya bashi wakilci ne haka. Kamar yadda Allah zai ce sama ta wace, Allah ne ya bashi wakilci ne haka. Ina neman inda aka zakulo wannan ilimin a cikin Alkur'ani. Fa huwa yatakallama, saboda na ji shehi fa duk amsar da yake bani babu wata aya ɗaya cikin Qur'ani wadda take cewa za a ga annabi, ko wadda take cewa za a baka ladan annabawa 70. Babu aya ko ɗaya har yanzu shehi bai kawo min ayar ba. Amma na raba wannan talla ga masu sauraron duniya a yanzu, wannan ilimin har yanzu ba a warware min shi yadda zai zama halar cikin Qur'ani ba. Saboda haka a lokacin wai Allah ya bashi wakilci, shi ma zai iya cewa shi ma Allah ne. Dalili, fa huwa yatakallamu, yana magana bi lisanil haqqi, da harshen Allah, la bi lisanihi, ba wai da harshen sa yake magana ba ne. Wa ma'rufan, sanannen abu, an zatil haqqi, daga zatin Allah, la an zatihi, ba wai zatin sa ba ne lokacin.
Kibla FM.
To wannan kalami mara misali wanda in ba lalura ba bai kamata musulmi ya faɗa ba. Ina neman sufayen duniya su warware mana wannan ilimin, ina aka samo shi wanda zai yiwu ya halatta in ce da kaina ni Allah ne. Ina neman wannan ilimin. Kuma kar ku bar duniya cikin duhu, kar ku bar duniya cikin duhu, domin ni wannan tattaunawa dan mun riga mun fara ta, amma gaskiya yadda muka ɗauko ta na ji al'amuran sai a hankali. Amma ban so a ce malam da ya zo ni dama tun da an rubuta magana ko dai ta zama ƙarya ko ta zama gaskiya. To yanzu malam duk yawon da yake bai shiga Qur'ani ya ce min ga wata aya ta nuna za a ga annabi ba, bai shiga Qur'ani ya ce min ga inda za a baka ladan annabi 70 ba. To yanzu na kawo wannan daga cikin waliyan nan da aka ce sun san ilimi daga sama zuwa ƙasa, har za su iya kiran su Allah kansu Allah, har za su iya narkewa abin da Allah zai faɗa su faɗa. Na karanta wannan a cikin Jawahirul Ma'ani a halin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji ko? Wannan tambaya ya fito ta camp ɗin su Malam Masussuka, suna tambayan mutanen sufaye wai su zo su kare littafin Jawahirul Ma'ani. Wai su zo su kare. A wurin su suka ce wai Jawahirul Ma'ani nan littafin hadisan sufaye kenan. Haka suke faɗi wa wai Jawahirul Ma'ani da ababen da ke cikin nan littafin hadisai ne na sufaye. Shi suka ce su zo su kare Jawahirul Ma'ani. Wannan tambayoyin suna da yawa, ɓangare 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 mun kawo mu zo mu dai mu mika, amma su suke buƙata wannan tambayoyin nan, su suke buƙata. To yanzu Malam Masussuka da halifan shi da sauran wanda suke camp ɗin shi, Jawahirul Ma'anin nan da suka ce shine littafin hadisan wato sufayin. Yanzu kenan saboda su samu goyon baya su yi fada da 'yan Izala, yanzu sun yadda da wannan hadisan, littafin hadisan sufaye na Jawahirul Ma'ani kenan ko dai an dai aje shi ne a samu goyon bayan su, a yi wani haka haka haka, in aka kare sha za a ciro wannan littafin da kuka ce shi ne littafin hadisai na sufaye, Jawahirul Ma'ani, sannan ku shiga wurin nan. Nan wasu suka ce kamar kuna buga games ko kuna buga games, kuna pretend kamar kuna da wani fahimta ko kuna kallon su kamar they in line, amma in other words nan view ku game da su bai da kyau, negative ne. Wannan kuna yaudaran su ne. Sai wannan duk duniyan da kake saurara, in ka ji maganganun nan ba, akwai wasu ɓangarorin da yake za mu kawo muku. Tambaya ne suka ce wasu suna neman yan sufaye su ba su amsa. To wa'annan maganganun da za ku ji suna da ban tsoro da suka ce wai sufaye fahimtar su kenan, suka ce ba, wato manganu ban faɗi ban magana da yawa, man kuka ji ya ba ku mamaki. Shi yasa Allah akbar, shi yasa wannan ababen nan dukan nan shaka yi da gangan aka pretend kamar babu, domin me? A samu goyon baya, wai za a yi fada da yan Izala da yan Salafiya da yan Ahli Sunna. Wai domin me? Wai domin suna da wani littafi Sahih Buhari da Muslim da suka yadda kamar magaganu da umarnin Rasulullah ke ciki. To amma she su camp ɗin masu sukan guda-guda suka ce wai yan sufaye kuma suna da me? Suna da littafin hadisai. Sai suka ce littafin hadisansu shine Jawahirul Ma'ani. Allahu akbar. Eh, to yanzu wani games ke ga littafin da suka ce na hadisan yan sufaye, Jawahirul Ma'anin nan, me ya hana su karantawa bayan sun yi wanga tambayoyin ga? Me ya hana su karantawa yanzu? Kenan wayon kura kenan, ku pretend. Akwai ɓangaren da za su zo ku ji magana inda suka ce wato Sheikh Tijani, wannan shugaban Tijaniyan, suka ce makaryaci ne. Abin da zai fafarar wa karya ne, karya ne. To Sheikh Ibrahim Inyass, maganganun da ya fafara duka sun ce karya ne. Amma da aka yi maulidi shekaran jiya daga Katsina, maulidi Sheikh Ibrahim Inyass, shaka ganga malam masu kuma ya tafi maulidi. Yanzu ka je maulidin wa wanda kuka ce maganganun da ya zo kawo duka na sufaye na kuka ce makaryaci na shi, kuka je maulidin shi yanzu? Ai mutanen ga ba je ta kamata kuna warware abin ya fahimci abin da kuke yi. Ya kamata ku explain kanku domin ba ku make sense ne ko kadan, ba ku make sense. Da ka ce wannan abin ga zero ne, bai kamata ka je wurin ba, amma saboda goyon baya mutum ka je ka afiye wurin nan, ka je ka afiye wurin nan. Sai mu muna so a ta adalci ne, ana faɗin gaskiya. Gashi na abin nan karara, abin karara. Tun da kun ce sufaye littafin hadisinsu shine Jawahirul Ma'ani, to yanzu tambaya zuwa ga malam Masussuka, Jawahirul Ma'anin kuma abin da ke ciki inda hadisai ne, mai hana shi karanta wannan kuma? Gashi nan tarihi da bai kariya, ga irin tambayoyin da kuka yi musu, ga irin tambayoyin da kuke musu. To amma yanzu kun ba wannan Jawahirul Ma'anin nan stamp ne ko dai ya? Ah, wannan games ga da ake bugan gani, hankali na yana abin yana ban mamaki. Eh, wannan munafuci ne, domin kun ce littafin hadisin su yan sufaye, kuka ce wai shine Jawahirul Ma'ani, kuma kuka ce abin da ke cikin karya ne. Amma da kuka zo kuna karanta littattafan hadisan, sai kuka doki wannan littafin da kuka ce shine littafin hadisan sufayen nan, ku yan Kuraniyun ko wanda yake ana kiran ku Kala Katu, wasu yan tasi ne, sai kuka doki wannan kuka ɓoye shi gefe kaɗan domin ka ku karanta wannan su bar goyon bayan ku. Kaga nan kuna musu wayon kura kenan, kuna musu wayon kura, domin wannan games ne, clearly games ne, games ne. To akwai wani almajiri da ya ce shi Yana nan ƙarƙashin Masussuka, kuma abin da yake faɗi wani wai ya gode ma Ubangiji da ya ba su sa'a ana barin tarika Tijaniya ana shiga cikin tafiyan Masussukiya. Shi ma daɗin kai da yake ji kenan. To ni kuma ina ga kaman abin nan selfishness na wurin nan. Yanzu batun musulunci ake yi ne ko dai batun ka ja wani ya zo zama wani cikin grupin Masussukiya? Wannan ne. Ke zaɓe ya zama wani abin da suke gan kuma wai da sun san mutane da yawa da da suna ɗarika Tijaniya, amma gashi nan suna fita suna zuwa suna shiga cikin Masussukiya. Kaga su suna celebrate. Suna celebrate. Eh? Sai sa ni yanzu abin da muke so ne a babin adalci, saboda domin a yi adalci, Malam Masussuka, tun da sun yadda kuma sun ce Jawahirul Ma'anin nan littafin hadisan sufaye ne, suka yi ire-ire wayan ga tambayoyin ga daga camp shi. To su zo su me su shiga cikin wannan littafin da suka ce shi ne littafin hadisan sufayen su karanta. Sai sa san kamar suna yin saboda Allah. In ba haka ba, to suna play games ne da sufayen nan. Suna musu wayon kura ne, games ne suke yi. Games ne. Sauran minti 15 mu kulle phone lines ne. Kai da ka saurari wannan magana, ka ji abin da muka faɗan, kana da wani magana da kake son ka faɗi, ka kira yanzu nan. In kana so a yi wasan wuta da kai kuma ka kira. Shine. Domin wannan gaskiya muke gaya maka, mutum ka process abin kawai, games ne wo. Games ne. Ko kun ce littafin hadisan sufaye, kuka ce shine Jawahirul Ma'ani. To me hana ku karantawa? Amma gashi kun yi maganganu ka kun jefa musu zazzafin tambayoyi game da Jawahirul Ma'ani. Amma da kuka fito kuna samu, kuna so ku yi wani abu da yan Ahlus Sunna wal Jama'a da kuke neman support wasu mutanen sufaye, sai kuka ɓoye rere wanga tambayoyi da maganganu da kuke yi. Kuka ɓoye maganan da kuka ce kamar suna da littafi hadisan su shine me? Shine Jawahirul Ma'ani. Kuka ɓoye shi. Ta ku kawo wannan littafin da kuka ce kamar shine littafin hadisan sufaye na ku zo ku karanta, ya so ku gan abin da sufaye za su gaya muku na karatu. Shi ne abin da ya kamata yi. Amma wannan double face gadi, wannan wani double face ne, wannan ba adalci ba ne. Games ne, games ne. Wannan ba adalci ba ne. Eh, wannan ba adalci ba ne. Ga wata Hajiya Fatima ta rubuta, wai gaskiya ne, ta yi mamaki. A Hajiya, kake mamaki. Hajiya da kika rubuta mana kan WhatsApp number Qibla FM, kake mamaki. Eh, shi yasa mu muna so mutum ka reason, ka buɗe kwakwalwanka, ka san abin da kake yi, ka tambaya wa'annan difficult questions, tambayoyi manya-manyan ka tambaya, ka zauna ka process. Wani games kenan. Don da ku yanzu ba kenan, ku ji wannan abin ga, ku ji wannan magana da kyau kan Qibla FM. Littafin Jawahirul Ma'ani da suka ce littafi ne na hadisan wato sufaye. Camp su Malam Masussuka suka ce littafin Jawahirul Ma'ani nan wai me, wai hadisan sufaye kenan. To yanzu she suka ce wai domin su samu goyon bayan sufaye, bari su ɓoye iri wannan maganganun nan, ya so su samu goyon bayan su, su kai ga littafin da shine hadisai na Rasulullah, su kai ma wannan hari. Ya so nan gangawo cikin Jawahirul Ma'ani da suka jajjefa masu sufaye tambayoyin na shi maganganun shehannai ke ciki, Shehu kaza ce kaza, Shehu kaza ce kaza ko? Amma she suka ce irin wannan tambayoyin da suke musu mai zafi zafi na, bari su aje shi gefe su samu goyon bayan su, su zo su taimaka musu, shi su kai wato ga Sahih Buhari da Muslim hari. Amma maganganun da ke cikin Sahih Buhari da Muslim nan, shin nan maganganun Rasulullah ke faɗi wau. Amma na gangace suna tsoro kar su zo su taba wani shehannai wurin nan domin su rasa wato supportun sufayen nan.
Yasa sai suka littafin da suka ce shi kuma na hadisan sufaye, Jawahirul Ma'ani, sai suka bashi, wato suka ce bari su aje shi gefe. In return, wa'anga su supportin su, su kai ma manya-manyan littafin Musulunci, Sahih Buhari, Muslim da su Tirmizi, maganin manzala, su kai ma wa'annan hari. Ya so na maganganun shehannai cikin Jawahirul Ma'ani shi ya sira. Kun ga games nan? A kun ga games nan? Kun ga abin da ake yi? To tsakaninka da Allah, in aka ce za a yi wani deal da kai, a rufa ma Jawahirul Ma'ani asiri, maganganun shehannai, amma a samu goyon baya wurinka, ku kai ma Sahih Buhari da Muslim hari, maganganun Rasulullah, kai wani irin musulmi za ka yi wannan deal? Wani irin musulmi za ka yi wannan yarjejeniya, za ka yarda? To irin games nan da aka buga kenan. Amma da dama mutane wasu su ba su san wannan game ba, hankalin su bai zo wurin ba. To nan Kibla FM muna faffasa abu ne ya fito karara, ya fito karara, ya fito karara. Kana ji, kana process, kana aunawa, ka dago ka san kaman ga inda wato pinpoint inda ake tafiya. Ka gani, ka gani, a zo a maka maganganu cikin Sahih Buhari na Rasulullah, a caccaka maganan nan, amma she saboda samu goyon bayan ka sha ce ba caccaka Jawahirul Ma'ani na yanzu, shi an ba shi break, domin an ka caccaka wannan nan a ganin su kai ka bar bayan su goyon baya suna kai masa Sahih Buhari da Muslim da Tirmizi hari. Ya sha ka bari, amma wurin su sun ce wannan littafi Jawahirul Ma'anin na wai littafin hadisan sufaye ne. Suka jejjefa manya-manyan tambayoyi, suka ce karya tsada ke ciki, karya ke ciki. To amma yanzu sun shiru kan Jawahirul Ma'anin na, domin me? Wani suka shiga wannan wurin nan, abin da zai faru ne sufaye sun hushi da su, kuma sun bar goyon bayan su su kai ma Sahih Buhari da Sahih Muslim hari. Ya salam, ya salam, subhanallah. Wannan mummunan siyasa ne, siyasa ne mai asali, siyasa ne mai muni, bai da kyau. He, a ce maka wai a yi kai a spare wani magana da za a yi game da cikin Jawahirul Ma'ani da wani shehu ya faɗi ko domin kara bata maka rai, amma a samu goyon bayan ka a kai ma Sahih Buhari maganan manzo Allah da aka imani da shi ciki, a kai ma wannan hari. Ya salam, ya salam, ya salam, a wannan games ne. Assalamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira? Assalamu alaikum. Sha ruwanga. A danwa ko wanda ke kira namban kaman area code in Libya, mun gan alama wayanka ya freeze. Mun ga alama wayanka ya freeze, a yi ƙoƙari a sake kira. Eh, a sake kira, amma dai wayanka gashi wai connecting, ya ce connecting na bi ma'ana mai shi na kira yana kan line amma bai shiga. Abin da ke ciki ne ba mutum ba wani tasinanci za ku yi wani sine-sine da zage-zage ba, ko mene kutar sinewa da zage-zage ba shi ba ne. Gashi na gwada muku fact nan duka karara, kowa ya ji, ba batu wani wuci da zage-zage ba ne wannan, mu ba mu da wani lokaci. Ku zo ku karyata wannan abin nan da hujja, ku zo ku karyata mana. Na expose abin duka, kowa gana, kowa ji, duk mai saurari da mai hankali a ya san wannan, ya ji abin yadda yake. Ku kuka ce wa Jawahirul Ma'ani littafin hadisai na sufaye ne, da shi suke sufanci. Kuka ce kuma ababen da ke cikin karya ne. Amma da kuka tashi kai Sahih Buhari da Muslim da su Tirmizi hari, shi kuka ce bari ku dakata magana kan Jawahirul Ma'ani da wannan zazzafin tambayoyin da kuke jefa ma sufaye domin ku samu goyon bayan su, ku kai ma Sahih Buhari da Muslim da su Tirmizi na hari. To nan na ce wanda ka yadda Aka yi wannan deal domin wato Jawahirul Ma'ani ya sira, kada taba magana wani shehu, amma she aka samu kai ka ba da goyon baya a kai masa Sahih Buhari hari, maganar Rasulullah. To kagan su wanga mutane suna duba ka kaman kai baka da deep thinking. Suna dariya ne ta kafa ta kasa, dariya suke yi. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Abdulaziz Aliyu daga Zamfara State, Nigeria.
To bismillah malam daga Zamfara, welcome to Kibla FM.
So welcome Mustapha, barka da wani, ina ma fatan alheri.
Godiya nake, barka ka dan wa. Bismillah.
Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwa.
Amin, amin, amin. Muna ji.
Masha Allah. Mustapha, mutanen nan fa ba su da cikakken gaskiya, don haka duk presentation ɗin da za ka yi ba za su iya hitowa su ba da wani fact ne ma.
Ba za su kare kansu ba.
Ba za su kare kansu ba, in sun kare ai maja za ta wace ne.
Kuma abin da na zo na bayyana duka kun fahimci karara.
Wallahi mun fahimci karara. Ai ba don Allah aka yi.
Dan wa ji.
Ana yi ne domin Na'am.
Su suka ce wai Jawahirul Ma'ani, in ji camp su masu suka. Wai Jawahirul Ma'ani na littafin hadisan sufaye ne, kuma maganganun da suke yi cikin da shanan na karya ne, ba gaskiya ba ne. To, amma da ya zo lokacin da za su kai Sahih Buhari da Muslim hari, sai suka ce bari su ɓoye wannan maganganu na kasu caccaka shi wannan Jawahirul Ma'ani na domin su samu goyon bayan wasu sufaye, sai su kai hari gawa ga Sahih Buhari, Muslim da su Tirmizi. To nan kai da kai yadda aka yi wannan da kai, maganan da za a caccaka na shehu da wanda za a caccaka na Rasulullah, wanne fi, wanne kamata girgiza ka?
Wallahi tallahi maganan duk da za a yi ɓanna ga hadisan manzo Allah ita ta girgizawa.
To ka gani, amma wani na nan shi suka gan kaman su wanganga, according to su camp masu sukan na suna gan kaman interest su batun shehu ne, zan suka spare wannan Jawahirul Ma'ani na sun samu hankalin su su ta bin baya suna mara mishi yana caccaka wato hadisan Rasulullah da ke cikin Sahih Buhari, Muslim da su Tirmizi, domin ba su caccaka shi Jawahirul Ma'ani nan kuma sai sun gama sai su zo musu da surprise. Ka gan gemu.
To ka gani, saboda in sun ka taɓa wannan Jawahirul Ma'ani to Maja za ta Maja za ta wace.
Maja ba ta. Exactly. Shine.
Za ta wace. In sun yi laifi wurin su ne suka zuwa su ɓoye.
Shine.
Sai su goya masu baya, tun da yansu shekaru na Gombe su Sheikh Asadus Sunnah sun ka hito sun kai magana akan ɓannar da aka yi hadisi. Su kuma za su koma suna jin daɗi, ba su san cewa wannan ɓannar ana yin ta ga Rasulullahi ne ba, ba wai ga su shekaru.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Kuma kayi bayani karara kwanaki na ga kayi rubutu magana kayi ta karara. Kuma tabbas haka ne wallahi.
Alhamdulillah, dan wa daga Zamfara. Kun ji magana na fahimta ku. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Sheikh Fuad.
Don wana, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Abubakar Abdullahi, ina kiranka daga nan Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, to Malam Abubakar, bismillah.
Ai Malam Zafadu, su idan zaka kare, in zaka kare sheshinan su ɗin nan, duk wani sheshi nasu in zaka kare shi, to su ba su damu ka ci mutuncin kowane annabi ko waye ba.
La ilaha illallah, subhanallah.
Su ba su damu ba. Su kawai burin su dai kar ka taba sheshinan su.
Ya salam.
Yawwa, amma yanzu idan ba ma batan basira ba da rashin wayo, mutum ya fito tun baya ma, ai mutum kamar ya zage ni da farko, sai kuma daga ƙarshe kuma sai ya zo ya ce ba ni ya zaga ba. Ya zan yi da wancan zagin kuma na san ni ka zaga?
Ya ilaha illallah.
Ka cire ma maganar, kaga Shefa, ka cire maganar ma addinin, haka kawai mutum sai ya zo ya zage ka, ya kira iyayenka, ya kira ka kowa da kowa ya zazzaga, sai kawai sai kuma ya zo ya ce maka kai ai lokacin da na zage ka ɗin nan ma ni ai ba ni da wayo, ban san yadda ma abu zagin yake ba. Amma a lokacin da ya zage ka yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da yara, kuma yana da iyaye, bai zagi uwarsa ba, bai zagi uban shi ba, amma kai sai ya zage ka kuma sai kuma ya zo ya ce bai da wayo. To me yasa bai haɗa da iyayen shi ya zaga ba? Amma wannan duk sai suka kauce, tun da ya ce ba zai taɓa, ba zai musu raddi ba, har ma yana cewa a mutanen shi Duk wanda ya raddi shi ba da yawunsa ba.
Ya
To su kuma burinsu kada a taɓa su wayannan, ka a taɓa shi nan nasu. Amma don maganar Annabi a ba ita ce a gaban su ba.
Kai, mun gode maka. Ga wani kira kuma nan, bari mu doko wani kuma mu ji bakin mai shi kafin mu kulle phone lines da. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Wa alaikum, sunana Abubakar Aliyu daga Sokoto.
To, Malam Abubakar, fata alheri, bismillah on Cable FM.
Ina maka fata alheri, Fuad Umar.
Godiya nake dan wa.
Wato gudunmuwar da nake son in bayar, Malam Fuad.
Na'am.
Shine wannan mutanen, dalilin da yasa kaga suna wannan Buhari da Muslim, 'yan Shi'a akwai hadisan da ba su yarda da su a cikin Buhari da Muslim ba. 'Yan ɗariƙa akwai hadisan ba su yarda da su a cikin Buhari da Muslim ba. Ahli sunna su ne suka yarda da Buhari da Muslim 100%, shi yasa suke haɗa maja. Kowanne su akwai wanda bai yarda da shi ba a cikin Buhari da Muslim. Shi yasa suka haɗa maja. Ai yanzu shi yanzu masu suka ba zai taɓa Muwaɗɗa Imam Malik ba, saboda ya san 'yan ɗariƙu sun yarda da Muwaɗɗa Imam Malik. Ba zai taɓa yarda ya ce ƙarya ne ba, Muwaɗɗa ƙarya ce. Baya faɗin Muwaɗɗa Imam Malik saboda ya san 'yan ɗariƙu littattafan fiqhu an ɗauko hukunce-hukunce cikin Muwaɗɗa Malik. Muna malikiya ne. Ai baya kuskure ya ce baya yarda da malikiya. Sai dai ya ce Buhari da Muslim, saboda ya san 'yan ɗariƙu akwai hadisai cikin Buhari da Muslim wanda 'yan ɗariƙu ba su yarda da su ba.
Kun ji ko? Don mu gode maka da kira da contribution. Kun ga shi ma ba da nashi wato fahimta. Gashi na abin da suna fitowa karara. Suna fitowa ne karara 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 karara. Shi yasa mu ba ma so ire-ire wannan abin nan. Muna so komai ana yin shi lillah, ilallah, fillah. Lillah. Sun zo su ce ma wai karatu, sun ce larabcin nan kaza ne. Hey, ba magana wannan, ku zo ku amsa tambayoyin nan. Ku zo ku magan nan. Sai zabi daga cikin ne mu muke so a yi ne a zo a amsa tambayoyin nan. A zo a amsa tambayoyin nan. Bai yiwuwa ka ce kamar kai zaka zakartar da caccaka Jawahirul Ma'ani, domin ka ci gaban da ka caccaka wannan littafin, kai da su baya kun bata, domin maganan shahannai na ciki. Shi sa kuka aje wannan gefe, amma kuna neman goyon bayansu. Ku yi me? Ku kai ma magagganu Rasulullah da ke cikin Sahih Buhari da Muslim da su sauran wangan nan hari. Ku kai ma wannan hari. Wannan nan mistake ne. Wannan mistake ne. Shi yasa aka ce muku ku ta amsa tambayoyi, ba ku amsa tambayoyi. Ba ku amsawa. In muna faɗi muku gaskiya. Layi muna na abu ne, kana saurara ka kira yanzu nan ka zo ka yi magana. In kana saurara ka zo ka kira. In ya zo baka dama ka yi magana. In ka zo gaya kuwa ka shata. In ka zo gaya ka shata. Gashi nan mutum gashi ta an buɗe waya, kun gan ku nan ba wanda ake hana shi ya kira. Amma ka kira gaya ka sha wuta. Ka sha wuta. Shi dai na gaskiya. Ita mu dai muna faɗin gaskiya ne, kamar abin akwai munafici cikin tsarin nan. Ba alama saboda Allah ke yin shi. Babu alama, babu alama. Wannan ai games ne da yake mutum kai mai tunana na aka san wannan kaman gashi nan. Ko kun ce kemfin su malam masu su kawo su suka ce shi wannan Jawahirul Ma'anin nan wai littafin hadisan sufaye ne, kuma ba su yadda da ababen da ke ciki ba, wurin su karya ne. Manganun da shanan da suka yi cikin Jawahirul Ma'ani wurin su tatsuniya ne, karya ne. Sun jejjefa wasu tambayoyi, kun ji ai, kun ji in yanzu ka kama ka ji tun farko. To amma da aka zo wannan lokacin da za su kai wani hari, sai suka doko da strategy kamar bari su fidda bakin su kan Jawahirul Ma'ani, ta su fari kana kai domin kasu husata yanwa yan sufaye.
Domin suna neman goyon bayansu su je su yi wani aiki kan wani abu kan Sahih Buhari, Sahih Muslim, su wa'annan littattafai maganganun Rasulullah da ke cikin su je su caccaka. To strategy shine inda ba su caccaka Jawahirin Ma'ani ba, suna gan kamar sun samu goyon bayan wa sufaye. Shine abin da suka strategize. Yasa baka ji duk da cewa su sun ce kamar Jawahirin Ma'anin karya ke ciki, suka ce kuma maganganun shanan da ke ciki na karya ne, suka jajjefa wannan zazzafin tambayoyi, amma kuma suka ce wasu saboda wannan abin da suke ne bari su shiru kan shi. Za ka munafici ne, munafici ne karara karara. Sai sa kai da zaka ba da use wanga strategy kanka kaman kai nan su suna maka dariya, dariya suke yin ta kasa, dariya suke yi. Shi yasa shi gan kamar wani ba taba Jawahirin Ma'ani ba, shi gan kamar a shana girmama sufaye kenan, tunda maganganun da aka ce sannan su sun yi ba ta caccakawa. Amma goyon bayan da ake son ka bayar a kai hari kan Sahih Buhari da Muslim, wannan maganganun nan ba shi hannu aka ce sun yi ba, magani ne na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka gan ya fi wuri ma ya kamata jikin ke zafi ya fi wannan Jawahirin Ma'ani. Wuri ya kamata jikin ke zafi ya fi wannan nan. Factin kenan. Amma shi ga mutum wani jikin shi ya sanyi. Shi ga jikin shi ya sanyi. Jikin shi ya sanyi. Za mu muna faɗin wannan magana ne domin mutum ka yi tunani, ka yi lissafi da kyau. Aka bara buga games da kai. Ka samani kama ana karrama ka, ana girmama ka domin an ce kwana biyu a ƙyale Jawahirin Ma'anin nan domin a samo haɗin kanka, a samo goyon bayan da zaka bayar a kai ma Sahih Buhari da Muslim ba gani Rasulullah ke cikin hari. Aka kare shi a za caccako wannan aka rufa maka asiri kai nan Jawahirin Ma'ani sha caccako. Sun caccako suka yi wanga tambayoyin ga, amma suka ci gaba da wannan ba su samun goyon bayan nan. Yasa suka sake wannan strategy nan. Ba daidai ba ne, abin ba adalci ciki. Salamu alaikum, wa ki kira daga naki kira? Salamu alaikum. Wannan kira shine kila na ƙarshe. Salamu alaikum. To. Hey, wannan hoton ga hoton da alama sufi ne zai zo fasa maganganu kenan. Amma na gan ya samu matsalar network. To yi sake kira domin work connecting ya faɗi haka nan mai ci matsalar ta ɓangaren ka ne. Ta ɓangaren ka ne. Nan zuwa kamar minti kamar 7 haka mun kulle phone lines nan. Ya so in yanzu ka kama shirin ka ji tun farko. Ka zauna ka yi kanka tambaya. Ka gan karara game ake bugawa. Games ne ake bugawa da mutane. Lokacin da ake neman goyon bayan ka sha ce waya bari Jawahirin Ma'anin nan domin ka samu ka zo ka goyi baya a kai ma maganganun Rasulullah da ke cikin Sahih Buhari da Muslim hari. Amma su gudagunan kuma sun ce wai littafin Jawahirin Ma'ani na sufayen nan wai littafin hadisan sufaye ne, kuma ababen da ke cikin karya ne. Wai wannan maganganu manya-manya da shahada ke makaryata ne. Amma kun taba zuwa kun ga yanzu ga sun zo da shi suna karantawa? A'a, domin suka karanta wannan yan sufaye sun bar ba su taimako suna kai ma Sahih Buhari da Muslim hari. Wa abin da yasa ba su karanta kenan, strategy kenan. An wannan ma rera yan sufaye ne, rera yan sufaye ne. Abin yana da ban mamaki, yana da ban tsoro. Ka gani? Amma wasu sufayen sun gane wannan games ne, wasu ba su gane ba. Amma da yawa sun fara farfado suna gan kamar kai inda yanzu ba inda shi mu doke shi masu suka Inda ababen da ke cikin Jawahirul Ma'ani ne yana gan kaman gaskiya ne, ba karya ba ne, to ku ce mishi domin ya tabbatar kamar eh, ya fahimci karatun, ya zo shiga cikin sufanci, ya je yi. Ce mishi ya zo ya zama batijani. Maganganun nan da yake ce yake suka caccace kan nan, ku kawo su zo su yadda za ce maka bai yi, yana wurin shi karya ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ya suna?
Barka da wannan lokacin.
Barka ka dai danwa.
Sunana Muhammad Sani daga Bauchi, Dambam Local Government.
To danwa Malam Muhammad, bismillah on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
A gaskiya ina alfahari da wannan tasha, kuma Allah ƙara mata ɗaukaka.
Amin ya rab.
Kuma ina jin daɗi duk kullum ina saurara, kuma ina jin daɗin wannan abubuwa da yake wakana a wannan tasha.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah.
Ranka daɗe, mu mun ji daɗi da malamanmu na sunna suke ɗauko Jawahirul Ma'ani su karanta shi, su fassara shi, mu san menene a wannan littafin, kuma mu san me aka tanada a wannan littafin. To, amma su ba sa so ake karanta shi, malaman sunna su fito su fasa mana shi, mu gane cewa wannan littafi bai inganta ba. Sai ya kasance sun zama basu da abin faɗa, sai dai su koma gefe suna cewa muna hargitsi a addini, muna gaskiya ne ake fitowa da ita, kowa ya saurare ta. To gaskiya muna jin daɗin hakan da ake yi. Sannan kuma duk tambayoyi da ake musu ba sa amsawa. Sai dai a tambaye ka nan sai ka koma gefe ɗaya ka dinga wata magana.
Gaskiya ne. Su ta kame kame.
To wannan sai dai mu ce ai ta kame kame abin, sai ka rasa ina aka dosa. Ga abin da aka tambaye ka sai ka ce kaza ne, ai kaza ma kaza ne. Ba daɗi.
Gaskiya ne.
Allah rufa asiri.
Amin, amin. Mun gode dan wa daga Bauchi, Allah saka da alkhairi. Kuna jin ko? Kuna jin yadda mutane ke fahimta? Kuna jin yadda suke fahimta ko? Abin yana fitowa ɗaya bayan ɗaya suna ganewa. Ga gaskiya karara ana buga games. Sakakan kan ba su su amsa tambayoyin nan. Kemfin su malam masu suka sun ce Jawahirul Ma'ani littafin hadisan yan sufaye ne, wanda shi suke wannan sufancin nan. Kuma suka ce ababen da ke ciki ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Amma shi suka ce in suka caccako wannan maganganun na yanzu, wasu sufayen da ke ba su goyon baya suke kai masa Sahih Buhari da Muslim hari sun dawo daga rakiya. Kisa ya kamata su ƙyale Jawahirul Ma'ani da maganganun shahannan nan domin su jawo su samu wannan support su kai ma Buhari da Muslim hari. To yanzu kai da kai da kai wannan games da kai, da a za a caccaka maganar shehunka da kuma a caccaka maganar Rasulullah, wanne ya kamata fi muhimmanci wurinka? Ya salam. Shi yasa su dariya suke yi yo, kamar suna buga ma mutane wannan games, dariya suke yin ta kasa. An muna ji abin da suke fadiwa, dariya suke yi. Ya Allah, ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dr. Fuad, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Sani Tukur, fata alkhairi.
Masha Allah, suna na Alhaji Sani Tukur, ina kiran ka daga Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, to Malam Alhaji Sani, duniya na sauraron ka, bismillah.
Masha Allah, Dokta, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya rab.
Saboda a kullum ire-iren ku da suke kawo program irin wannan da yake wayar ma da mutane kai. Kaga yanzu kamar misali ne Dr. Faru. Inda yanzu mu ɗaliban makarantar nan za ka muna jarabawa go. To za ka samu duk saboda ilimin da muke da kake samu a wannan kafan haka a daidai wannan zamani. To irin wannan sun mana karanci a duniya, wai especially inda musulunci yake.
Gaskiya ne.
To batun wani yayi ko su zo su ce Kina barin, kina ba da opportunity na zagi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka cikin tabbacin cewa sun daraja wannan ko wannan su sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sakamako shine za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ce ma maganar manzon Allah za ka ɗauke ta kamar baka damu da ita. Amma da za a taɓa wani littafi da shehun ka ya rubuta, to nan za ku ta kawo wajen wuya kuna kai irin su Nuru Tauhid, sai an je kotu da sauransu. To Ubangiji Allah ya samu dace da sufaye. Amma dai gaskiya wannan sufaye su sani suna cikin ruwa, su ƙoƙarin su kama igiyan kasa. Ba haka ba? Ba nan ake gudu, can ake gudu. Ubangiji Allah ya samu.
Amin, amin, amin. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Alhaji Sani daga Kaduna. To alhamdulillah. Okay, good. Alhamdulillah, mun kulle phone lines ɗin nan. To ba Allah sa waɗanda suka fahimta su fahimtar da waɗanda ba su gane ba. Domin abin da karara ne, ana ta ganewa. Games ne. Games ne, ba wani abu ba ne. A tare dai mutane a yi shugabanci. Shi ne kawai. Shi ne duka duka bottom line kenan, ba wai wani saboda Allah ba ne. Ba shi ba ne. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.